Haka siffa uku kenan. Siffa ta huɗu ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, sun ba da gaskiya da abin da aka saukar maka na Alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da kuma wanda aka saukar gabaninka. Sai dai kafin na wuce ma unzila ilayka, ai lokacin ake sauke da Qur'ani, ba cewa ma yunzilu ilayka ba, sai da shi da wanda aka saukar da ma unzila ilayka ma unzila min qablika duk madi ne. Saboda me? Akwai tabbas Qur'ani sai ya gama sauka, shi sa kawai zo da sigar madi, amma yi an gama. Sun ba da gaskiya. Sannan wa bil akhirati hum yuqinuna, suna da ilimi na sakankancewa akan gidan lahira. Sun san akwai kiyama, sun san akwai gidan lahira biyu ne, ko wuta ko aljanna. Ba wanda zai je lahira ya kwana a bakin titi, babu ɗan iska a lahira. Kowa Allah ta dan masa gida, amma ita wuta Allah bai yi ta ba sai dan ɓatacce. Duk wanda yake ɓatacce gidansa ne, amma shiryayye ba zai shiga ba. To a nan kuma Ubangiji yana suna mana ƙarfin manufar imani da ranar lahira yana da muhimmanci. Da ya zo wato sai ya ce yuqimuna salata, sannan mimma razaqnahum yunfiquna. This jumla ce fi'iliya, amma da ya zo lahira sai ya zo da jumla ismiya don ya nuna mana ƙarfin muhimmancin imani da ranar lahira a gurin Allah. Muhimmancinsa ya fi ciyarwa. Sai da wannan imani da wannan lahira sannan za ka iya da sauran. Idan akwai imani da lahira, wanda yake da wannan yake da tabbas, to za ka tadda shi mutum ne mai daɗin zama, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai tawaru'u, mutum ne mai sanin ya kamata. Amma idan ba imani da wannan, bai sakankance ba, duk ɓanna duniya ba wacce ba zai ba, ko za ka same shi mutumin kirki ba. Ita wannan rana da aka ce suna da sakankancewa a kanta, wato an san akwai gida biyu, ɗaya sunansa aljanna, Allah sa muna cikin masu rabo, ɗaya sunansa wuta, Allah sa ba ma ciki, Allah kiyaye mu. To sun ba da gaskiya da wannan, ba sa ɗar, ba sa tantama a kai. Haka an ce sai na Umar radiyallahu aka kawo masa ruwan sanyi ya sha, sai fashe da kuka, ya ce Allah na roƙe ka, ka sa yanda na sha ruwan sanyin nan a gobe ma zan sha. Sai ya tuna abin da Allah ya faɗa da za a yi muhawara da 'yan wuta da aljanna. 'Yan wuta za su ce an afidu alaina minal ma'i, sai sun nemi wannan ruwan da muke ɗauka mu sha yanzu, in kiyama tashi wanda ya shiga wuta ya fi ƙarfinsa. An afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah, ku dan ba mu ruwa mu sha. Ce muna fatan Allah ya sa muna cikin za su sake shan ruwa. In mutum ya sha ruwa ya fatan zai sake sha, amma in kana so ka sake sha, kai za ka shirya shan ka a nan. In baka shirya ba, in ka sha a nan ka yafi ƙarfin ka a can. Shine bil akhirati hum yuqinuna. Ya san idan ya tsaya gaban Allah, lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Kafarsa ba za ta bar gaban Allah ba sai masa tambaya akan abu huɗu. An umrihi fi ma afnahu, sai an tambaye shi ran tun daga ran da ya balaga har ran mutuwarsa, sai wa Allah bayani aka yi ƙarar da rayuwarsa. Wa an jismihi fi ma ablahu, sai an tambaye shi gangar jiki tun daga ƙuruciya har tsufa, da me da me da me yayi har jikinsa ya tsufa. Sannan wa an malihi, sai an masa tambaya biyu a dukiyarsa. Aina iktasabahu, ta wace hanya bai tara dukiyar, wa fi ma anfaqa, kuma aina ya kashe ta. Tarawa daban matsala ce, kashewa ma matsala ce. In ya tara ta ta hanyar da ake so, ya kuma kashe ta inda ba a so, to ya fada. Idan ya tara ta ta inda ba a so, ya kashe inda ake so, ya fada. Dole sai an samu biyu. To bil akhirati hum yuqinuna, dan duk abin da za su nema na dukiya, to za su neme ta ta hanyar da Allah yake so. In za su kashe, za su kashe ta hanyar da Allah yake so, domin suna da tabbas wannan ranar ba wasa bace, sai an tsaye da mutum, sai an masa wannan. Sannan kuma iliminsa, wani irin aiki da shi, neman duniya yi me yi ba. In mutum yana so ya ga tashin hankali, A rayuwa ka karanta babin ikhlasi, ya fi kowane babi tashin hankali. In kiyama ta tashi, Allah zai dinga fito da mutane. Wane shahidi? Allah ce ya aka yi? Sai ce Ubangiji, na yi shahada, na mutu gurin yaƙi. Sai Allah ce na san manufarka, ba ni ka nufa ba, kayi ne saboda kaza, kuma burinka ya cika. Sai ce a fyaɗa fuskarsa a ƙasa, kama ƙafarsa, ja shi kamar bushi, a jefa shi a wuta. Wane yaya ilimin ka? Ce Allah na yi aiki da shi, na yi kiran mutane, na karanta Qur'ani ana alaila da rafan nahari. Allah ce eh kayi, amma manufarka kaza ce, ba ni ka nufa ba. Sai sa a fyaɗa shi, kama ƙafarsa, a jefa shi wuta. Mutum ya narka dukiyarsa, ya ta zubawa, yana ta yi. Allah ce ya kai? In ya faɗa sai ce ba dan ni kai ba. To ita wannan ranar babu abin da yake ci sai ikhlas. Abin da a nan duniya yake damun mutane, a can ba shi da kima. Shi yasa ake kiran kiyama yawmut tagabuni, ranar kamanga. Abin da ka ba shi kima a nan, a zo a yi taro, a yi bagana, a burge, a yi maka tafi, a kiyama ba zai karɓu ba, ba zai karɓu ba. Abin da kake takama da shi a nan duniya, an aka je kiyama ba ruwan Allah da wannan abin. Takawan nan dai ita Allah yake so, bin Allah da manzo Allah sama shi ake so. To wanda suka yi da tabbas da sakankace a wannan kilana, to akan haka suke tafiya. Sallah ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Waɗannan da suka siffanta da waɗannan siffofi da aka lissafa guda guda shida: al'imanu bil gaibi, iqamatu salati, al'infaqu mimma razaqahumullah, al'imanu bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wal imanu bima unzila ala rusuli min qablihi alaihi salatu wassalam. Sannan yuqinuna bil akhirah. Wanda suke da wannan siffar, ala hudan min rabbihim, suna kan shirya, kamar yadda mai abin hawa zai hau ya zauna ikami, ya zauna daram. To haka sai sa Allah ya amfani da kalmar ala min rabbihim. Sai ce kuma wannan ɗayar huda ala hudan min rabbihim ta ishi mutum abin girmamawa, ta ishe shi girma, ta ishe shi ɗaukaka, ta ishe shi samun rabo a gobe kiyama in yana da ita kadai. Amma sai sake cewa wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu rabo wanda za su samu shiga aljanna, za su tsira daga shiga wuta. To ita kuma siffa ta biyu ce. Kaga suna da siffa guda biyu, da hudan min rabbihim da kuma humul muflihuna. To amma ta farkon ita ce sababin ta biyu, dan in babu hudan min rabbihim bai isa zama muflihu ba. Saboda haka sai a lura da waccan, ba arha ba ce wannan ta biyu, sai ka tsaya akan waccan. Yasa Ubangiji zo da su guda biyu. Falahi ya dogara da hudan, mutum ya zauna akan shirya. To.